Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. Farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni domin gaggauta yin bincike tare da kama waɗanda suka yi wa matafiya kisan gilla a jihar Edo. Rundunar 'yan sanda a Abuja ta tabbatar da hallaka mutum guda tare da jikkatar wasu mutum biyu a yayin arangama tsakanin mabiya mazhabar Shi'a da jami'an tsaro. Ƙasar Saudiyya ta sanar da ganin jinjirin watan Shawwal a yau, yayin da ta ayyana gobe Lahadi a matsayin ranar Idi da ƙaramar sallah. A yayin da gwamnatin Taliban ta yi wa masu laifi sama da 2,500 afuwa waɗanda ake tsare da su a gidajen ajiya da gyaran hali. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Asabar 29 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 29 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin gaggawa domin kama waɗanda suka yi wa matafiya 16 kisan gilla a jihar Edo. A wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta fitar, shugaban ya umarci jami'an tsaro da su tabbatar an yi bincike tare da kama waɗanda ke da hannu a ciki. Haka zalika, bayan kama waɗanda aka samu da hannu, shugaban ya yi umarni da a tabbatar an hukunta waɗanda aka samu da hannu. Shugaba Bola Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyya Najeriya Kayode Egbetokun ya umarci babban sashen binciken manyan laifuka na rundunar ta ƙasa da su binciki yadda aka yi kisan matafiya. Najeriya Olumuyiwa Ade Tuni dai jami'an tsaro suka duƙufa don ganin an tabbatar da ci gaba da bin doka da oda a jihar. Kisan mafarautan dai ya haifar da al'ummar Najeriya. Ƙasar Saudiyya ta sanar da ganin jinjirin watan Shawwal a yau Asabar. Mahukunta a ƙasar sun sanar da gobe Lahadi 30 ga watan Maris a matsayin ranar 1 ga watan Shawwal na shekarar 1446. Masana kan sha'anin ganin wata da dama ne suka fito a yau domin duba jinjirin watan Shawwal. Gwamnatin Saudiyya ta tabbatar da yin wato da idin ƙaramar sallah a gobe Lahadi. Tuni aka kammala azumi 29 a ƙasar yayin da ake ta shirye-shiryen tafiya idi daga gobe Lahadi. A Najeriya kuwa ana dakon sanarwar ganin jinjirin watan Shawwal daga fadar mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. Zuwa yanzu dai ba a samu sanarwa a hukumance dangane da ganin jinjirin watan Shawwal ɗin ba. Ko da cewar shirye-shirye suka yi nisa domin fitar da sanarwar wadda mai alfarma Sarkin Musulmi zai yi jawabi kowane lokaci daga yanzu.
Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran rana wato daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya kallo da bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,100,900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa. Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta labaran kuke kallo da sauraro kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko kuma 07060859911.
Kada ku manta dai, kowane lokaci daga yanzu za mu sanar muku da sanarwar ganin jinjirin watan Shawwal kai tsaye daga fadar mai alfarma Sarkin Musulmi. Yanzu labaran zai ci gaba. Rundunar 'yan sanda a jihar Edo ta tabbatar da kama mutane 14 da ake zargi da hannu wajen kisan mafarauta sama da 15 da aka yi a jihar. Lamarin dai ya faru a ranar Alhamis a ƙaramar hukumar Esan ta jihar Edo yayin da suke kan hanyarsu ta zuwa Kano daga jihar Rivers. Mutane 16 aka hallaka a kisan da aka yi wa mafarautan wanda mutanen yankin suka yi. Shugabanni a Najeriya daga ɓangare daban-daban har ma da ƙungiyoyi ne suka yi alawadai da lamarin tare da buƙatar a ɗauki matakin gaggawa a kai. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Edo, Moses Yamu, a wata sanarwa da ya fitar ya ce an kama mutane 14 da ake zargi da kisan. Haka kuma an yi wata ganawar gaggawa tsakanin jami'an tsaro da masu ruwa da tsaki na yankin. Sannan an aike da 'yan sandan kwantar da tarzoma domin hana karya kowace doka a wajen da lamarin ya faru. A nan ma dai rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta ce mutum guda ne ya rasa ransa yayin da wasu biyu suka jikkata sakamakon arangama tsakanin jami'an tsaro da mabiya mazhabar Shi'a. Lamarin ya faru jiya Juma'a yayin da mabiya mazhabar Shi'a suka fita domin yin muzahara. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sanda a Abuja, Josephine Adeh, ta fitar ta ce lamarin ya faru da ƙarfe 2:20 na rana a yankin Banex da ke Aminu Kano Crescent a Wuse 2. A cewar ta, mabiya Shi'an sun farwa jami'an tsaron ta hanyar jifa da kuma amfani da makamai. Ta ce an kama mutane 19 da ake zargi da hannu wajen tada rikicin yayin da wasu suka tsere. Sai dai tuni komai ya koma daidai tare da ci gaba da al'amura a yankin. Ta ce ana kan ci gaba da bincike a kai domin ganin an kama dukkanin masu hannu a ciki. Kwamishinan 'yan sanda a Abuja ya yi alawadai da lamarin wanda suka ce an farwa jami'an tsaro. Sannan ya tabbatar da cewar za su ci gaba da aikin tabbatar da tsare lafiya da rayukan mazauna Abuja. Daga ƙetare kuwa, gwamnatin Taliban da ke Afghanistan ta yi wa mazauna gidan gyaran hali 2,500 afuwa. An yi musu afuwar ne duba ga gabatowar bikin ƙaramar sallah da za a fara daga gobe Lahadi. Mai magana da yawun hukumar kula da gidajen ajiya da gyaran hali a ƙasar ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewar sama da mutane 11,000 ake kula da su a gidajen ajiya da gyaran hali na ƙasar. Baya ga waɗanda aka yi wa afuwa da kuma sakinsu, akwai wasu 3,152 da aka sassauta musu hukuncin da aka yanke musu a farko. A wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ta ce an samu wato ana samun yawan mutane da ake tsare da su a gidajen ajiya da gyaran hali na ƙasar fiye da waɗanda ke fita. A shekarar da ta gabata ma dai ƙarshen watan Ramadan gwamnatin Taliban ta yi wa sama da mutane 2,500 afuwa waɗanda ake tsare da su a gidajen ajiya da gyaran hali na ƙasar Afghanistan. To masu kallo da sauraro, a yanzu haka ƙarfe 8:57 na dare, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran daren a daidai wannan lokaci. Kada ku manta, kowane lokaci daga yanzu za mu kawo muku sanarwar ganin jinjirin watan Shawwal kai tsaye daga fadar mai alfarma Sarkin Musulmi. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa da fatan za mu yi shagulgulan bikin sallah lafiya.